Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Yau insha Allahu ina ɗauke da wasu magunguna guda biyar masu matuƙar muhimmanci, matuƙar muhimmanci fa, amma ga mutanen da suke da ƙiba ko waɗanda ba sa son su yi ƙiba ko kuma waɗanda suka tara teɓa da tumbi. Hanya mafi sauƙi da ake kawar da wannan matsaloli hanyoyi ne guda biyar waɗanda zan kawo su yanzu cikin ikon Allah. Sannan sahihan hanyoyi waɗanda aka yi bincike mai zurfi a kansu kuma aka yarda da su. Wasu tsirrai ne zan kawo a gurguje waɗanda ana samun su baje-baje a ko'ina. Ɗaya daga cikin tsirran da ake rage ƙiba da su akwai citta. Citta dai wacce muka sani, ginger, ko kuma ka ce zanjabil. Wannan citta ana amfani da ita wajen rage ƙiba. Ita dai citta, kamar yadda aka sani, masana sun tabbatar da a cikinta tana tattare da wani sinadari da ake cewa metabolism, wanda shi wannan sinadari yana taimakawa wajen hana hauhawar kitse daga cikin jikin mutum. Sannan kuma yin amfani da citta a cikin ruwan ɗumi yana rage sinadarin cortisol a cikin jikin mutum, wanda shi ma wannan sinadari an sani in har ya kasance yana da yawa a cikin jikin mutum, to babu shakka yana haddasa ƙiba, musamman ƙiba marar ma'ana. Sabida haka citta tana da manya-manyan fa'idoji da amfani ga lafiyar mutum. Sai kuma abu na biyu. Abu na biyu shi ma dangin cittar ne, abin da ake kira turmeric, wato cittar nan yaluwa wacce ake yin curry da ita, turmeric ita ce abu na biyu, wanda tana da matuƙar tasiri a wajen narkar da kitse a jikin mutum. Ita dai turmeric tana ɗauke da sinadarai da yawa kamar irin su curcumin, wanda yana hana taruwar kitse a jikin mutum. Sannan yin amfani da ita a cikin abinci ko abin sha, hakan yana taimakawa wajen ƙara lafiyar mutum, musamman lafiyar ciki, domin tana tabbatar da aikin narkar da abinci idan mutum ya yi amfani da ita. Kamar mutumin da yake fama da cushewar ciki ko rashin narkewar abinci, to in mutum yana amfani da turmeric a cikin abincinsa ko kuma a cikin abin shansa, to hakan yana taimakawa wajen mutum ya samu lafiyar ciki. Sannan idan mutum yana amfani da ita, zai kuɓuta da yawan gyatsa ba dalili. Akwai mutumin da da zaran ka ci abinci sai ka ga mutum yana ta gyatsa, yana ta gyatsa. Ƙila ma kana son ka fita ka tafi wasu uzururrukan naka, amma sabida yawan gyatsa ba za ka iya fita ba har sai ka bari wannan gyatsar ta lafa. Wanda yake fama da wannan matsalar, sai a samu kanumfari tare da wannan wato turmeric, sai a haɗa su waje ɗaya. In aka haɗa su waje ɗaya sai a jiƙa. Ma'ana ita turmeric ɗin sai an kankare ta, an yanka ta ƙanana, kanumfari a ɗan daddaka shi kaɗan kaɗan, sannan a haɗa su cikin wani jarka ko wani abu da za a iya jiƙawa. In ya jiƙa a riƙa kurɓa ana sha. Insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi daga wannan matsala. Sannan kuma in mutum na da ƙiba ta fitar hankali, za ta ragu salin alin insha Allahu.
Duk da na ce abu biyar zan yi magana a kansu, amma ga biyu, sauran ukun mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu zan ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.